Garin Bama, wanda a baya ya sha fama da hare-haren ta'addanci wanda ya yi sanadiyar rasa rayuka da dukiyoyi. Sai dai yanzu garin na ci gaba da murmurewa daga tashe-tashen hankula. Yanzu haka garin Bama yana sake samun sabon tagomashi, inda mata, matasa da yaran mata 274 suka kammala samun horo a cibiyar koyon sana'o'in mata da matasa ta Zainab Gimba da ake yi wa lakabi da Second Chance. Daga cikin waɗanda suka kammala samun horon kuwa, 160 daga ciki sun yi karatu a fannonin sana'o'i daban-daban, yayin da sauran suka samu horo kan muhimman sana'o'i. Wannan nasara ta zo ne kwana ɗaya bayan murnar kammala karatun wasu 162 a ƙananan hukumomin Maiduguri da Jere. A yayin bikin kammala karatun, kowanne daga cikin ɗalibai mata 274 sun samu kayan fara sana'a, kayan tsafta, tallafin kuɗi har ₦50,000 domin fara kasuwanci. Wannan ya haifar da farin ciki da godiya a tsakanin waɗanda suka amfana.
Kuma da na shiga wannan makarantar, na sake na bar jikina, kuma na ji daɗi, na ji daɗi sosai. Yanzu haka ma ina cikin farin ciki. Kayan da aka bamu, za a bamu, da shi zan je in yi sana'a na, da shi zan ci, da shi zan sha.
A yanzu alhamdulillah, na yi makaranta, yanzu ina zuwa ina koyan sana'a, na yi kwamfuta na. Na iya Excel, Microsoft Word, Microsoft PowerPoint. A zan je bude cafe, zan fara sana'a. A ina farin ciki sosai, alhamdulillah. In na samu kayan, zan je in fara sana'a, in riƙe iyayena da kannena.
Na ji daɗin shi wallahi. Na gode musu dukansu. Zainab Gimba, gwamna, duk na gode musu. Mun koya sana'a. Allah ya sanya da albarka. Rayuwa na dai alhamdulillah, mai gida na ya rasu, ina da yara. Shi yasa doke ni na koya kuma aiki na. Yanzu zan yi amfani da shi insha Allah.
Kwamishinan ilimi na jihar Borno, Injiniya Abba Lawan Wakilbe, ya bayyana cewa an samo tunanin shirin Second Chance ne tun lokacin marigayi Gwamna Muhammad Goni, wanda a yanzu aka farfado da shi a ƙarƙashin Gwamna Babagana Umara Zulum. Wakilbe ya bayyana cewa ana shirin faɗaɗa wannan cibiyar zuwa garin Biu da ma sauran ƙananan hukumomi domin ƙara horar da masu sana'o'in nan da shekara ta 2025.
Let me appreciate all those who made this program a success, starting with His Excellency the People's Governor, Professor Babagana Umara Zulum, who gave the funding, the support to the education sector for us to achieve. TVET is a concept that His Excellency empowered, Technical Vocational Education and Training. Combined capacity of our TVET system is going to roll out 4,000 artisans in 2025.
Haka zalika, shirin ya samu haɗin gwiwa ne da goyon bayan ƙungiyoyi kamar su IOM da Multi-Aid Charity Initiative da suka tallafa da kayan sana'o'i daban-daban don tallafawa shirin.
In har ka ba wa mutum kayan tallafi ko ka koya masa sana'a, ka bashi abu ne wanda zai dogara da rayuwa. A Hausawa suna cewa akan ka ba mutum kifi, ka gwara ka nuna masa yadda zai kama kifi. Mutane wanda ake za a tallafa musu a wannan activity din suna nan, mutane ya kai da 274. Wayannan mutane ne ake so a tallafa musu a wannan activity din.
Wakiliyar Majalisar Tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Bama, Ngala da Kala Balge, Dr. Zainab Gimba, ta jaddada muhimmancin koya wa mata sana'o'in don farfado da duk wata dama ko mishkila da ke hana su samun damar tattalin arziki. Ta kuma yaba wa jajircewar kwamishinan ilimi wanda ya taka rawar gani wajen kyautata rayuwar waɗanda suka amfana.
Wannan abu ne wanda kaga cewa idan musamman ma idan abu ya zamanto na tallafa ma mata, ba abu bane kawai wanda za mu ga cewa hakkinmu ne ko hakkinsu ne, abu ne wanda hakkin jama'a ne, abu ne wanda hakkin ƙasa ne, wanda ya tabbata a ga cewa an musu, saboda duk an magana ce wanda ake faɗa kuma ake daddadawa, ake ƙara faɗa cewa idan ka ilmantar da mace, ka ilmantar da society.
Shugabannin al'umma, ciki har da wakilan Shehun Bama da shugaban ƙaramar hukuma, sun yi kira ga duk waɗanda suka amfana su yi amfani da tallafin don inganta ci gaban tattalin arziki da tabbatar da ɗorewa a rayuwarsu.
A gaskiya kan mun samu nasara, don saboda wasu ma ba su iya ko a ce A ba, amma wasu kuma sun iya, don akwai wanda suka gama secondary school drop out. Mun yi admitting ɗinsu, su ne muka yi placing ɗinsu under computer science, ICT kenan. So don haka shi yasa ma muna da classes a literacy, muna koya musu literacy and numeracy, that is spelling of their names, how to communicate in selling and buying their food, abin nan, Abin nan products da suka yi producing.
A yayin bikin dai, waɗanda suka amfana sun yi raye-raye na gargajiya don nuna godiyarsu da murnar samun sabon babi a rayuwarsu. Wannan ci gaba dai ya kasance babbar dama ga waɗannan mata da matasa wajen sake gina kansu da al'ummarsu baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.